Zazzagowar farjin mace da dalilan faruwar zazzagowar farjin mace, wanda a Turance ake kiran shi uterine prolapse. Mai magana Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa, shugaban kamfanin Magani a Gonar Yaro Herbal Nigeria Limited. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan abubuwan da suke shige muku duhu dangane da matsalolin lafiya ko cututtuka, har ma da matsalolin rayuwa, kuna iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko kira kan lambar waya kamar haka: 08060606050, ko ku je ku rubuta Magani a Gonar Yaro Herbal Nigeria Limited a Facebook ku yi searching, ko kuma ku bi link ɗinmu na yanar gizo-gizo a kan www.maganiagonaryaro.com.ng. Yau darasinmu na yau ko lecture mu na yau, za mu yi bayani ne akan zazzagowar farjin mace da kuma dalilan da suke sa farjin mace ya zazzago, wanda a Turance ake kiran shi da uterine prolapse. Menene yake kawo zazzagowar mahaifa ko farji bayan haihuwa, wato uterine prolapse? Wannan yana daga cikin haɗɗuran haihuwa. Yanayi ne wanda kusan ba matsala ba ce babba wacce za a damu ko a ɗaga hankali a kanta. Sai fa idan abin ya yi yawa ko ya yi ƙamari, sai a nemi ainihin wato likita wanda yake da ilimi akan lafiya ɓangaren mata, wanda a Turance ake kiransa da gynecologist ko gynae doctor. Hanya ɗaya da ake tabbatar da mace ko kuma da yake tabbatar da mace ainihin wato na da matsalar shine hoto da kuma dubawa, wato examinations, don a tabbatar da yanayin wajen. Ma'ana dole sai likita ya ga wurin ko kuma a ɗau hoton wurin. Ga ainihin wato ko kaɗan daga cikin ababen da ke haifar da wannan yanayin ga mata. Na farko, samuwar ciki, haɗuwa da matsalar ainihin wato trauma lokacin haihuwa, haihuwar ainihin wato da babba ko mai jiki da tsawo, an gane, like kaman a ce abin da za a haifa ɗin, ɗan da ke ciki ko ‘yar da ke ciki ya zama ƙato ne ko kuma yana da tsayi, to kan haifar da wannan. Sai kuma naƙuda da kuma haihuwa mai wahala, loss of muscle tone, sai kuma ƙarancin zagayawar estrogen hormones bayan gama al'ada gaba ɗaya, wato menopause kenan a Turance. Don haka waɗannan suna daga cikin dalilai da ke haifar da wannan matsalolin. Dalili na ƙarshe shine yana da wahala mace ta kai shekaru aƙalla 45 zuwa 55 ba ta yi aure ta haihu ba kuma ta haɗu da wannan matsalar. Gaskiya it's very difficult. Duk da cewa akan yi wa mata sihiri hakan ta faru, saboda in mijinsa ya zo saduwa da su ya ƙi yiwuwa, su dinga jin zafi. Akwai irin wannan matsalan. Sannan shaitanin aljani, jinnul ashik, yakan turo wa da mace farjinta ya zazzago ya fito ta yadda ba za a iya saduwa da ita ba, ko kuma mijinta in ya zo saduwa da ita sai ta dinga jin zafi ta ƙi yadda. To ko ma wace irin matsala ta haddasa wannan matsalan, to ga maganin. Maganin zazzagowar farjin mace bisa kowane irin dalili: a nemi lubban zakar, wato namijin ƙaro, ana samun shi a Islamic chemist, ƙaro da kuka sani, wanda ake samun su a gun 'yan koli ko kuma a ainihin wato Islamic chemist, amma a nemi na Islamic chemist zai fi dacewa da kuma tsafta. Sai a daka shi ya dawo gari. Sai a nemi ɓawon gidan dodon koɗi, wannan gidan dodon koɗi da ke bayansa wanda yake komawa cikin nan. To wannan bayan ana sai da busasshensa a kasuwa. Na san mata sun san inda ake samu, wurin masu magungunan gargajiya irin na ganye masu kasawa a titi ana iya samuwa. Idan aka samu, sai a dake ɓawon, an gane, sai a haɗa da garin lubban zakar ɗin. Yadda za a dake ɓawon, sai an ƙona shi gaskiya. Yadda ake ƙona shi, ba kawai jefa shi ake a garwashin wuta ba, a tukunya ake sa, sai a rura wutar, a ta rura mar wuta, ba za a zuba ruwa ba fa, kawai a haka zai ƙone. In aka gane ya ƙone, sai a dake shi. In an dake shi, a dake lubban zakar ɗin, a haɗa su su zama gari wuri guda.
Sai a ringa ɗiba ana zubawa a garwashin wuta, hayaƙin na tashi, sai mace ta tsuguna, hayaƙin ya dinga dakan gabanta. Tana yin hayaƙin nan safe yamma safe yamma, ta samu kamar sati 2 tana yi. Sannan duk da haka a nemi man habbatus sauda na asali na gaskiya, ko ɗan Egypt ko ɗan Saudi Arabia ko kuma ɗan Pakistan, amma banda ɗan yankin Afirka. Sai a zuƙa da sirinji, amma fa banda allura, just da sirinji za a zuƙa. A nemi sabon sirinji, sai a zuƙi wannan man habbatus sauda kamar 2 mil haka, sai a zuba, sai ta kwanta, wato ta buɗe kafafunta, sai ta cusa wannan sirinjin, sai ta tura wannan man habbatus saudan. In ta tura shi a farjin ta, kar ta yi saurin miƙewa, sai ta kai kamar minti 5, so ta ci gaba da mu'amalolinta. Kuma a tabbatar man habbatus saudan nan ba na Afirka ba ne, ba mara kyau ba ne, very hygienic black seed oil, an gane? Haka za ta dinga yi, tana wancan hayakin, tana turara gabanta, tana yin wannan. A samu sati 2 ana yin haka. A bi wannan tsawon kwanaki 14, duk yadda farji ya zazzago, kowace irin matsala ta haddasa, ko ta matsalan haihuwa ko ciki ko haihuwar ɗa mai girma, ko kuma shayatin, shaitanin aljani, jinnal ashik ko sihir, insha Allahu za a ga mahaifar ta koma. Wannan sadaukarwa ce daga kamfanin magani a gonar yaro, Herbal Nigeria Limited, daga bakin Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan matsaloli wanda suke shige muku duhu akan fannin lafiya, ku tuntuɓe mu kan lambar waya kamar haka, kira ko WhatsApp 08060606050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.